إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 12 ga watan Sha'aban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 22 watan biyu shekara ta 2024 miladiya. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Aljami' Al-Musnad Sahih na Al-Imam Abul Hussein Muslim ibn Hajjaj bin Muslim Al-Qushairi An-Naisaburi rahimahullah. A karatu da ya gabata muna cikin babi na 8, babul amri bi qitalin nasi hatta yaqulu la ilaha illallah. Babi da yake umarni cewa a yaƙi mutane har sai sun tabbatar da kalmar tauhidi, wanda a karatun da ya gabata mun yi bayani akan dalili da ya sa Sayyidina Abubakar ya yaƙi su waɗanda suka yi ridda. Mun yi bayani kuma akan yadda mutane suka rabu bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin cewa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar ya zama khalifa, wasu suka kafirce, wanda malamai suke cewa nau'i na mutane a lokacin wayanda suka bar addini suka yi ridda nau'in mutane uku ne. Wasu sun yi da'awan annabta, irin su Musailamatul Kazzab da irin su Talaihatul Asadi, irin su Al-Aswadul Ansi, wanda shi ma haka an yaƙe shi aka kashe shi, da irin su Musailamatul Kazzab shi ma haka aka yaƙe shi aka kashe shi. To haka aka samu kuma waɗanda suka bar musuluncin su ga baki ɗaya, wato sun warware kalmansu, sun bar sallah, sun bar azumi, sun bar zakka, duka sun bari, sun zama kafirai. Su ne wanda hadisin yake cewa wa kafara man kafara min al-arab, suka kafirce asalin kafirci ga baki ɗaya. Akwai kuma waɗanda suke su kuma suna cikin musuluncin amma sun ƙi su ba da zakka, su ma sai suka yi wani nau'i na ridda. To su ne wanda Sayyidina Abubakar radiyallahu an a lokacin ya sa ya shirya tawaga, aka je aka yaƙe su har su dawo dai kan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar su a kai. Sayyidina Abubakar waɗannan da suka yi ridda ga baki ɗaya sai da ya bi su ɗaya bayan ɗaya ya yaƙe su, wanda a wancan karatun mun yi bayani akan shubha da wasu ke kawowa akan wannan hadisin da kuma batun aya ta Alƙur'ani da Allah subhanahu wataala yake cewa la ikraha fid din, wanda a wannan karatun za mu ci gaba da kan hadisi na biyu a babin, inda malam yake cewa qala wa haddathana Abu Tahir wa Harmalatu ibn Yahya wa Ahmad ibn Isa qala Ahmadu haddathana wa qala al-akharani akhbarana ibn Wahab.
نعم. قال الإمام إمام مسلم رحمه الله, kamar yadda muka faɗa, yana daga cikin ladabi na karanta su irin wayannan littattafai masu isnadi, in za a karanta isnadin sai ka ambaci kalma ta ƙala a farko, domin idan ka zo ka ce wa haddathana Abu Tahir, kana nufin kamar kai ma har da kai a ciki. Kamar ka ce ƙala, in ka ce ya ce, wato kana nufin shi Imam Muslim ya ce wa haddathana Abu Tahir wa Harmalatu bin Yahya wa Ahmad bin Isa. قال أحمد حدثنا، وقال الآخران أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال حدثني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا، حتى يقولوا لا إله إلا الله، فمن قال لا إله إلا الله عصم مني ماله ونفسه إلا بحقه، وحسابه على الله. Wannan hadisi Imam Muslim yake cewa wa haddathana Abu Tahir wa Harmalatu bin Yahya wa Ahmad bin Isa, cewa ya ambaci malamansa guda uku, ya ce su suka bashi labari, ya ce da Abu Tahir da Harmalatu bin Yahya da kuma Ahmad ibn Isa. Qala Ahmadu, shi Ahmad ibn Isa cikin malamansa yake cewa haddathana ibn Wahab. Su kuma da Harmalatu bin Yahya da Abu Tahir suka ce akhbarana ibn Wahab. Kenan ya bambance siga da ya ji labarin daga wajen malamansa ɗin. Kenan ya ji hadisin daga wajen malamansa uku, ɗaya daga cikinsu ya ce masa haddathana ibn Wahbin, ɗaya kuma sauran kuma sun ce akhbarana ibn Wahbin, da Abu Tahir da Harmalatu ibn Yahya. Wannan kamar yadda muka yi karatu a babin da ya shafi mustalahul hadith, mun yi bayani akan bambance-bambance da ke tsakanin su wa'annan siga ɗin da malaman hadisi suke amfani da su. Galiban idan suka yi amfani da lafazin haddathana, yawanci rawi yana ambatan wannan ne ga abin da ya ji shi daga bakin malaminsa kai tsaye. Idan malami ya ba da labari marawi kai tsaye, ba sa waye aka karanta ɗalibin yana ji ba, shi ne ya ɗauki littafin da kansa yake karantawa. To a nan sai su ringa amfani da lafazin haddathana, ce wane ya ba mu labari. Amma aka samu wasu kuma suna amfani da akhbarana akan abin da aka karanta wa malamin yana ji, ba malamin ne ya karanta da kansa ba, wanda suke kiran wannan ɗariƙan da suna al'ard, cewa a bijiro da karatun wa malamin, kamar yadda ake yin tafsiri a Ramadan. Misali, lokacin tafsiri na Alƙur'ani, ko a Ramadan ko ba Ramadan ba, za a samu wani zai karanta ayoyin ana ji, sai kuma a zo a yi bayani akan ayoyin. To magabata akwai waɗanda malaman za su ba da littafin hadisin wani ɗalibi ya karanta ana ji, wani kuma shi zai zo ya ɗauka da kansa yana yi ana ji. To suna bambanta wa'innan siga da suka ji na hadisi daga wajen malamansu. Shi yasa wani zai ce haddathana, wani ya ce akhbarana, wani ya ce amba'ana, wani ya ce sami'tu, wani ya ce quri'a alaihi wa ana asma'. Duka yana daga ciki. Ko kuma mutum ya ce haddathana fulan ibn fulan ijazatan, ko ya ce kataba ilayya fulan. Kenan wannan ma ya nuna ba zama ya a gabansa ya bashi labarin ba, kawai rubuta hadisan yayi ya tura masa, ya ce a kai ma wane wayannan hadisan. Akwai wanda zai zo ya ce ausa ilayya fulan, wane ya ba da wasiya na wayannan hadisan cewa a bani. Duka wayannan suna daga cikin lafuza na siga na tahammul na hadisi da suke amfani da shi. To amma kamar yadda muka sani, malamai sun fi fifita lafazin haddathana akan sauran, wato cikin abin da malami ya karanta ɗalibai suna ji, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantawa sahabbansa suna ji. To sun fifita wannan ɗariƙan akan ɗariƙan da za a zo ana karantawa su kuma ɗalibai suna ji, saboda wani lokaci malamai sun yi tsokaci akan wanda yake malamin da yake bayarwa a karanta masa, domin shi kansa wanda za ka bayar ya karanta a ji ɗin dole sai ya zama thiƙa, sai ya zama thiƙa ɗin, shi ya zama malamai sun wattaƙa shi, saboda zai iya ya ha'ince ka. Domin in malami ya kasance bai haddace hadisansa ba, kawai rubutawa ne, to zai iya ya canja wani abu wanda ba malamin haka ya yi ba, to sai ya zo ya canja wani abu daga cikin abin da yake rubuce na malamin. To irin wannan musamman malamin in ya kasance ma makaho ko ya makance haka, kamar yadda an samu wasu daga cikin malaman hadisi sun makance a ƙarshen rayuwarsu, da farko suna gani, daga baya suka bar gani. To irin wannan sai ya kasance ya ɗauki wani wanda zai ringa kula masa da littafansa, to dole ya zama ya samu wanda yake thiqa ma'amun, wanda an amintu da shi cewa ba zai iya ha'intansa ba. To kenan kar ya zama shi a nan ba za a yi la'akari kawai da cewa malamin thiqa ba ne, saboda haka hadisansa da wannan zai karanta duka sun zama karɓaɓɓe. In wanda zai karanta ɗin ya zama an siffanta shi da munanan siffofi, wayannan hadisan ba za su karɓu ba. Idan ya kasance yana ha'intan malamin, yana canja masa abin da yake ba shi ne a cikin littafin ba. To saboda haka wannan Imam Muslim yana daga cikin abubuwan da ya miza da shi tsakanin ashabu al-kutubu sitta, yana bambance alfaz na siyagut tahammul da ya ji daga wajen malamansa. Kamar nan ya ambaci yanayin yanda Abu Tahir da shi Harmalatu ibn Yahya suka ba shi labari, amma a nan ya kamar ya hikaito labarin su Ibn Wahab ne, su wannan Abu Tahir ne da Harmalatu ibn Yahya. La'alla ya kasance duka lafazin sun ɗaya ne, la'alla kuma ya kasance lafazan sun ɗan bambanta, amma ma'anan duka ɗaya. Duk da wani lokaci yana bambantawa, zai ce nahawahu ko ya ce mithlahu da sauran irin lafazan da yake ambata. Idan ya ambaci hadisi irin na wani, sai ya ce kwatankwacin irin hadisin wane, ko ya ce misalin irin hadisin wane. Idan ya ce mithlahu, yana nufin hadisin irinsa ne tamaman, da lafazinsa da ma'anansa duka ɗaya, ba bambanci. Amma in ya ce nahawahu, to a ɗan kwai bambanci wajen lafazi, amma ma'anan duka ɗaya ne. Qala wa qala al-akharani akhbarana Ibn Wahb, suka ce Ibn Wahab ya ba mu labari, wanda shine Abdullahi ibn Wahab al-Misri. Qala akhbarani Yunus, ya ce Yunus ya bani labari. Wanda muka ce Yunus suna ne wanda ya halatta ka karanta shi. Malamai suka ce mutum yana iya karanta shi ta fuskoki guda uku, ko ka ce Yunus ko Yunis ko Yunas, duk wanda ka karanta yayi. Ka ce Yunus ko Yunis ko Yunas. An Ibn Shihab, daga Imam Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri. Qala haddathani Sa'id ibn al-Musayyab, ya ce Sa'id ibn al-Musayyab ya bani labari. Kenan a nan shi kadai ya bashi labari shi ma. Idan muka duba shi ma Ibn Wahab ya ce akhbarani Yunus, ya ce Yunus ya bani labari. La'alla ya kasance karanta masa yana ji, ko kuma ya kasance shi ɗin ne ya karanta masa yana ji. Shi malamin, wato Ibn Shihab, ya karanta masa yana ji, kuma ya nuna cewa shi kaɗai ya bashi labari a lokacin, babu wani. Inda ce akwai wani, zai ce akhbarana ko ya ce haddathana. To shi ma haka a nan Ibn Shihab ya ce haddathani Sa'id ibn Musayyab, ya ce Sa'id ibn Musayyab ya bani labari. Tare da cewa wani lokaci zaka iya ganin lafazin haddathana a waje, amma kuma an la'alla ko ya kasance karantawa malamin aka yi, ba shi ne ya ba da labarin ba kai tsaye. Malamai suka ce rawi in zai yi haka, Ba zai ambaci kalmar mutlaq haka suke ta ba, dole zai kayyade shi da lafazin qira'a. Zai ce haddathana fulan qira'atan alaihi wa ana asma. Kenan ba zai ce kawai haddathana yayi shiru ba, zai ce haddathana fulan qira'atan alaihi wa ana asma. قال حدثني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله. النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa umarce ni da iyaki mutane har sai sun tabbatar da kalmar tauhidi, har sai sun tabbatar da cewa babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wataala. Faman qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah, asama minni malahu wa nafsa, ya ce dukiyansa da shi kansa sun kuɓuta daga gare ni, wato bai halatta a taɓa jininsa ba, ba za a taɓa jininsa ba, ba za a taɓa dukiyansa ba. Yace illa bi haqqihi, sai dai da wani haƙƙi na musulunci din. Idan ya kasance a cikin dukiyansa akwai haƙƙi na musulunci, kenan a nan za a sa dole ya bayar da wannan haƙƙi din. Haka kuma idan akwai haƙƙi na rai, da Allah ko ya taɓa kashe rai, domin yana daga cikin waɗanda idan mutum ya kashe rai to jininsa zai zama ba ma'asumi ba. Shi yasa malamai suke cewa ina hukuncin wanda ya kashe wanda jininsa ba ma'asumi ba ne. Mutum ne dama ya halatta a kashe shi, sai kuma ka kashe shi, kai me hukuncinka? Ka kashe jinin wanda yake ba masumi ba. Wannan al'amari ne wanda yake ya'udu ila alqadi. Alƙali yana iya sawa a kashe ka kai ɗin ma, ba don kuma saboda a gargaɗi mutane kan ɗaukar doka a hannu. In ba haka ba, kullum kawai kowa ma sai ya ce ai wane ai an same shi da laifi, jininsa ya halatta, saboda haka mu kashe shi. Shi kuma al'amari na jinayat abu ne wanda yake haka kawai ba a tabbatar wa mutum da abu sai an samu shaidu. Wani Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law yu'tan nasu bid'awahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum. Da ana barin mutane duk abin da kowa ya da'awa ya ce abu kaza nashi ne, haƙƙinsa ne, kawai a ɗauka a bashi, a zartar da hukunci. Yace da mutane da yawa sun yi da'awan dukiyan wasu da jininsu. Wani ya zo ya ce wani ya kashe mun ɗan uwa, wannan ya ce ya zo ya ce wani ya cinye mun fili na kaza. Annabi yake cewa lakinil bayyina alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Kai da ka zo kai da'awa ka ce wani jininsa ya halatta, sai ka kawo dalili me yasa jininsa ya halatta. Sai ka ce ai ya taɓa aure kuma ka gan shi yana zina, saboda haka hukuncin kuma mazinacin da ya taɓa aure kisa ne, saboda haka hukuncin kisa ya hau kansa, shi yasa ni ma yanzu na je na kashe shi. Sai a ce to kawo dalilin, ka kawo shaidu da yake tabbatar cewa ka ga yayi zina ɗin. Sai ka kawo shaida, ka kawo shaidu guda huɗu da za su zo su tabbatar da cewa eh, yayi zina. Shi yasa addinin musulunci baya sakaci wajen al'amarin jinin ɗan adam. Duk wani abin da aka shar'anta a musulunci na kisa, zubar da jini, ba a shar'anta shi saboda kawai a zubar da jinin ba, an shar'anta shi ne saboda wasu manufofi. Yanzu da aka shar'anta kashe wanda ya kashe wani, manufan shine meye? Saboda waɗanda suke raye su rayu cikin aminci. Yanzu idan mutane ya kasance ana kashe wane, wannan ma yau a ji an kashe wancan, kuma ba a ɗauki doka ba, an ƙyale kowa ya ci gaba da rayuwa haka, to mutum ko ba a kashe shi ba dai ba zai zauna cikin aminci ba, saboda shi ma yana tunanin wata rana wani zai zo mu yi ya masa ta'addanci. Shi yasa Allah yake cewa lakum fil qisasi hayatun. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya tabbatar da wannan kalma ta tauhidi, to tabbas jininsa da dukiyansa ya kuɓuta daga gare ni, sai dai da wani haƙƙi na musulunci. Wa hisabuhu ala Allah, hisabinsa yana ga Allah subhanahu wataala. Wato nan abin da yake ya ɓuya daga ganinmu abu ne wanda yake mu ba mu san halinsa wanda yake na ɓoye ba, to kai za ka masa hukunci ne da abin da yake mai na zahiri. Shi yasa nahnu nahkumu bil zawahir wallahu yatawalla sara'ir. Halin mutum wanda yake na batini Ba za ka ce za ka masa hukunci a kai ba, domin duk ƙarshe dai koma zato ne, tsammani ne. Yasa dole mutum ya zama yana taka tsantsan. Duk abin da za ka faɗa a kan wani, ka ce wane ya aikata abu kaza, bai zama kana da tabbaci a kai, domin abu ne wanda yake taɓa mutuncinsa ne. To dole ya zama kana da tabbaci akan abin da za ka faɗa kafin ka faɗi magana akan wani, ka ce wane ya aikata kaza, wane ya yi kaza, ina shaida? Sai ka ce ai na ga alamu ne, ko na yi tsammani ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wadh-dhann fa inna adh-dhanna akdhabul hadith. Allah ya ce ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm. Kuma ɗan adam a rayuwa, Allah subhanahu wata'ala ya wakkala mala'iku wanda za su dinga kiyaye ayyukan mutum na fili da na ɓoyen duk da yake yi, mala'iku suna tare da shi, suna ganin sa. Wani lokaci ɗan adam wani laifin ma mutum zai yi, a ƙaddara ma ya yi, amma kuma ya tuba. Wanda ya tuba kuma daga laifi kamar la dhanba lahu, kamar wanda bai da laifi ne. Saboda haka ɗan adam ya damu da damuwansa, domin ya sani cewa hisabin bayi ba hannunsa yake ba. Wa hisabuhu ala Allah. Hisabin duk wani ɗan adam, ko menene mutum ya aikata, ya sani cewa zai je ya tarar da abubuwan da ya yi a kiyama. Akwai hisabin da za a yi wa mutum a nan gidan duniya, kuma hisabin ba zai ƙare ba a nan. Za a je kiyama ma a ɗora daga inda aka tsaya. Domin akwai hisabin da ko da a ƙaddara ma hisabin an yi shi kamar yadda shari'a ma ya ce, to ba zai ƙare ba. Misali, kamar abin da ya shafi hukunci na alƙali da yake a kan waɗanda suke nan li'ani. Li'ani, ko da a nan mace da miji sun je kotu sun yi li'ani, sun yi rantsuwa, kowa ya barrantar da kansa, ya nuna cewa shi ne mai gaskiya, to wannan hisabin alƙali zai yi hukuncinsa a nan ya gama, kama hisabinsu yana nan a gaban Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da masu li'ani suka zo gabansa suka yi, sai kira su, ya ce yake ce musu, ku sani fa hisabukuma ala Allah, ahadukuma kadhib. Yace ku sani cewa hisabin ku fa yana wajen Allah, domin ɗaya daga cikin ku maƙaryaci ne. Ba yanda za a yi kai ka ce kaga tana aikata alfasha, ita kuma ta zo ta rantse ta ce ba ta yi ba, dole akwai mai gaskiya a tsakaninku. Saboda haka akwai abubuwan da suke a shari'a na musulunci wanda bawa a duniya ma za a masa hisabi, za a masa hukunci da abin da yake na zahiri, abin da ya bayyana ma mutum, amma kuma abin da yake na ɓoye wannan ba mu sani ba. Ba mu san wannan abin da yake na ɓoye a wajen Allah subhanahu wataala ba. Abin da yake wajen Allah yana iya saɓawa da abin da mu irin hukuncin da muka masa. Saboda kai kana iya hukunci wa mutum da abin da yake zahirinsa ne dama, amma baɗininsa kuma ya zama la'alla ya saɓa ma abin da yake yi mai a zahiri. Allah subhanahu wataala shi zai masa hukunci akan wannan. Shi yasa ya ce wa hisabuhu ala Allah, hisabinsa yana ga Allah subhanahu wataala. Malam yake cewa qala haddathana Ahmad bin Abdata ad-Dabbi qala akhbarana Abdul Aziz yani ad-Darawardi an al-Ala ha wa haddathana Umayyah bin Bistam واللفظ له قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا روح عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله ويؤمنوا بي وبما جئت به، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله. Malam yake cewa haddathana Ahmadu ibn Abdata ad-Dabbi قال أخبرنا عبد العزيز يعني الدراوردي قال عن العلاء حا وحدثنا أمية ابن بسطام واللفظ له. Yana anan malam ya ambace hadisin daga isnadi malamansa anan guda biyu, daga Umayya ibn Bistam da kuma Ahmad ibn Abdata Ad-Dabbi, wanda shi yana rawaitowa daga Abdulaziz Ad-Darawardi, shi kuma wannan ya rawaito daga Yazid ibn Zurai' daga Rauh anil Ala. Kenan idan muka duba tsakanin isnadin guda biyu, a isnadi na farko Ahmad ibn Abdata Ad-Dabbi, Abdulaziz Ad-Darawardi anil Ala. Shi kuma nan Mumayyah bin Bistam, Yazid ibn Zurai', Rauh ibn Ubada anil Ala. Kenan tsakanin Imam Muslim a isnadi na farko tsakaninsa da Al'ala mutum biyu ne, a nan kuma mutum uku ne: Umayyah bin Bistam, Yazid ibn Zurai' da Rauh ibn Ubada. Kenan tsakaninsu akwai isnadi ali, akwai nazil. Wanda yake ali a ciki shine na farko, na biyun isnadi ne wanda yake mai nazil. Wanda idan malaman hadisi suka ce isnadi ali, suna nufin isnadin da marwaitan hadisin mazajen suka zama ba su da yawa, adadinsu bai da yawa zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la'akari da isnadin da aka rawai, wani isnadi da aka rawaito nafsin wannan hadisin. Shi ɗin hadisin ba wani hadisi daban ba, shi hadisin ne aka ƙara rawaito shi da wani isnadi da mazajen da sun fi wannan yawa, kuma sahabin ya zama duka shi kaɗai, sahabi guda, kar ya zama sahabban sun bambanta. In sahabban suka bambanta, zai zama cewa mai hadisin ta hanyarsa dama daban-daban ne, amma hadisi ne guda ɗaya, sahabin ɗaya, amma kuma wannan hadisin ya zo ta wata hanya da Allah adadin mazajen sun kai shida, nan kuma wannan biyar, wannan mai biyar ɗin ya zama ali. To shi yasa nan yana daga cikin hikima wani lokaci da malamai suke ambatan wannan ƙari na isnadi, ko su faɗi wannan alfaz ɗin, ko marwaitan da aka samu sun ƙaru, ko wanda suke, domin wani lokaci akwai nau'i da muka karanta na almazid fi muttasil al-asanid. Wani lokaci ka samu riwaya ne, malami ya rawaito hadisi da isnadin, sai wani ya rawaito nafsin isnadin, amma kuma ya ƙara wani rawi tsakanin su wa'innan, wasu marwaita tsakaninsu. To shi ma ana samun irin wannan. To saboda haka Imam Muslim a nan ya kawo wannan isnadi na farko, wanda isnadi ne ali gare shi, wanda isnadi na biyu kuma nazil ne, wanda akwai mutane kusan uku tsakaninsa da shi Al'ala ibn Abdurrahman. قال وحدثنا أمية بن بسطام واللفظ له قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا روح عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب عن أبيه، daga babansa shine Abdurrahman ibn Yaqub, an Abi Hurairah radiyallahu an, daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: uqatilu an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. Zan yaƙi mutane har sai sun shaida lalle babu an bauta da gaskiya sai Allah, wa yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, wa bima ji'tu bihi, da abin da na zo da shi. Fa idza fa'alu dhalik, idan suka aikata hakan, asamu minni dima'ahum, sun katangance jininsu daga gare ni, wa amwalahum, da kuma dukiyoyinsu, illa bi haqqiha, sai dai da ita wannan haƙƙi na tauhidin. Idan suka tauye wannan haƙƙi na tauhidin, ba su zo da ita ba, to tabbas a nan kuma jininsu da dukiyoyinsu ba su kuɓutar da ita ba. Wa hisabuhum ala Allah, hisabinsu yana ga Allah subhanahu wataala. Wanda idan muka duba a nan, ɗaliban Abu Huraira, ɗalibinsa a hadisin baya, wannan Sa'id ibn Musayyib ne. A wannan kuma ɗalibinsa shine Abdurrahman ibn Yaqub. Kenan wannan kuma idan muka duba lafuzan sun bambanta. A ɗalibinsa a wancan hadisin na farko a babin wannan Ubaidullah ibn Abdullahi ibn Utba ibn Mas'ud, wanda duk in muka duba za mu ga bambanci tsakanin lafuzan da suka rawaito. To wannan yana nuni kan cewa wani lokaci sahabbai Za su ji hadisi daga wajen, ko tabi'ai su ji hadisi daga wajen sahabbai, amma ka samu sun rawaito shi da lafuza daban-daban. La'alla ya kasance sun wani ya rawaito shi da ma'ana, domin akwai hadisan da an halatta rawaito su da ma'ana. Domin wani zai iya cewa duka Abu Huraira ne shi kaɗai aka rawaito hadisin daga gare shi, ɗalibansa ga Abdurrahman bin Yaqub, ga Sa'id bin Musayyab, ga Ubaidullah bin Abdullah bin Utba ibn Mas'ud, amma kuma dukkansu an samu lafazan da ɗan bambanci tsakanin lafazan. Wani lokaci kuma ana samun malami yana ba da labarin hadisi fiye da sau ɗaya. To irin haka kuma wani lokaci malamai suna ambaton wayannan alfaz ɗin gabaki ɗaya, ba don kuma saboda ƙarin wani ma'ana da wani fa'ida akan wata riwaya da bata ambata ba. To saboda haka anan za mu ga cewa Imam Muslim ya ambaci wannan riwayan, kuma lafazin ya bambanta daga wayancan lafaza na baya. Wannan kuma baya nuna cewa a ce Abu Huraira ya ba da labari nan daban can daban, wannan ɗalibansa mabambanta ne, ba ɗalibi guda ɗaya ba ne. Duk da ana iya samu da a ce ɗalibin ɗaya ne, to sai a samu la'alla daga cikin mashayikh ko malaman malaman Imam Muslim aka samu la'alla wasu karwaito bil ma'ana. Na'am, qala wa haddathana Abu Bakr bin Abi Shayba qala haddathana Hafs bin Ghiyath qala an al-Amash annahu qala an Abi Sufyan an Jabir وعن أبي صالح عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس بمثل حديث ابن المسيب عن أبي هريرة. حا وحدثني أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع. حا وحدثني محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن يعني بن مهدي قال جميعا حدثنا سفيان عن أبي الزبير عن جابر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فإذا قالوا لا إله إلا الله عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله. ثم قرأ: إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. Wannan hadisin Imam Muslim yake cewa wa haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Hafs bin Ghiyath an al-Amash, daga malamin su Imam al-Amash, an Abi Sufyan, daga Abu Sufyan, ba Sufyan ba, Abu Sufyan wanda sunansa Talhatu ibn Nafi', wanda yana daga cikin abu wannan malaman da aka samu wata rana Imam al-Bukhari, wani daga cikin malamansa yana karanta irin isnadin da ya zo da an Abi Sufyan an Jabir, sai malamin san yayi kuskure yace an Sufyan an Jabir. Imam al-Bukhari yace masa Abi Sufyan ne ba Sufyan ba. Yace kai yaro, lokacin bai fi shekara 11 ba ko shekara 10, yace kai yaro, a ina ka karanta wannan da har zaka zo kana jayin ja da ni kana cewa Sufyan, Abi Sufyan an Jabir ne ba Sufyan an Jabir ba? Yace Sufyan ba ya rawaitowa daga Jabir, sai dai Abu Sufyan. Yace ka je ka duba takaddunka wanda ka ji hadisin, asalin kofin, original copy naka, banda wanda ka yi photocopy, ka je ka duba za ka ga cewa an Abi Sufyan an Jabir ne. A lokacin ya shiga gida ya ɗauko takaddun, da ya duba kuwa sai ya gani an Abi Sufyan an Jabir. Sai ya ƙara fitowa ya ce kai yaro, ƙara karantawa na ji. Sai ya ce an Abi Sufyan an Jabir. Ya ce tabbas ku gyara rubutunku. Ya ce abin da ya faɗa daidai ne. Wa an Abi Salih an Abi Huraira, shi nan duka shi Imam al-Amash duka shi ya rawaito daga an Abi Sufyan an Jabir da kuma an Abi Salih an Abi Huraira, duka shi kadai Amash kenan, shi kadai ya ji daga Abu Sufyan an Jabir, kuma shi ne ya ji daga Abu Salih Zakwan Samman daga Abi Huraira. Qala, suke cewa dukkan su kenan, da Abu Sufyan din da kuma Abu Salih din. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma su Abu Hurairan ka, afwan, Abu Hurairan da shi Jabir bin Abdullah Suke cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam umirtu an uqatila an-nas, an umurce ni da in yaki mutane. Yace bi mithli hadith Ibn al-Musayyib, da misalin hadisin da Ibn al-Musayyib, wato irinsa babu bambanci ko lafazi guda. Shi yasa idan Imam Muslim ya ce maka bi mithli, yana nufin hatta lafazi ne da ma'ana, ba iya ma'ana kawai ba, lafazin hadisin su duka iri ɗaya ne. Yace bi mithli hadith ibn al-Musayyab an Abi Huraira ha wa haddathani Abu Bakr bin Abi Shayba qala haddathana Waki'un. Yace Waki' ya ba mu labari, inji shi Abubakar ibn Abi Shayba, wanda shine Waki' ibn Jarrah ar-Ru'asi. Ha wa haddathani Muhammad bin Muthanna. Imam Muslim yake cewa Muhammad bin Muthanna ya bani labari. Qala haddathana Abdurrahman ya'ni bin Mahdi. Yace Abdurrahman ya'ni ibn Mahdi, ya ce ana nufin Ibn Mahdi. To wannan tasarruf ɗin ko ya zama Imam Muslim ne yayi ko kuma ɗaya daga cikin ɗalibansa, amma shi Muhammad bin Muthanna ba haka ya ba da labarin ba. Idan muka duba nan ya ce haddathana Abdurrahman, sai ya ce ya'ani Ibn Mahdi. Kenan anan abin da Ibn Muthanna ya ce cewa ya haddathana Abdurrahman kawai shine abin da ya ce, amma cewa ya'ani Ibn Mahdi ko ya zama Imam Muslim ne yayi ko ɗalibin Muslim, domin malamai suke cewa ɗalibi bai da iko na iya tasarruf ya canja lafazin da malaminsa ya bashi akan sunan malamansa. Ni yanzu malamina ina iya danganta zuwa ga kakansa na 10 ma in naso, haddathana fulan ibn fulan ibn fulan ibn fulan. Amma in malamina ya zo ya ban labarin malaminsa ya ce haddathana Abdussalam, to ni ma in na zo rawaitowa zan ce Abdussalam, malamina ya bani labari daga malaminsa Abdussalam. Ba zan iya tasarruf akan malaminsa ba. In kuma zan yi, to sai in kawo alama, sai in ce Abdussalam wa huwa bin Ahmad misali, sai in kawo kalman wa huwa, amma ba zan ce kawai Abdussalam ibn Ahmad. Wannan na nuna kamar malamin haka ya ban labari, wannan kuskure ne. Shi yasa anan yace haddathana Abdurrahman, sai yace ya'ni ibn Mahdi. Kenan Imam Muslim la'alla shi yayi haka ko kuma ɗalibinsa, amma shi Ibn Muthanna yace haddathana Abdurrahman. Qala jami'an, dukkansu suka ce haddathana Sufyan, dukkan sun rawaito daga shi Sufyan. Wato shi anan idan muka duba a riwayar na farko, isnadi na farko Abubakar bin Abi Shayba an Waki', na biyu Muhammad bin Muthanna an Abdurrahman ibn Mahdi. Kenan da shi Abdurrahman ibn Mahdi da shi Waki' ibn Jarrah dukkansu suka ce me? Haddathana Sufyan, cewa Sufyan ya ba su labari, wanda shine Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri. An Abi Zubair, daga Abu Zubair shine Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus al-Makki. An Jabir, daga Jabir sahabi, Jabir ibn Abdullah. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an umurce ni da in yaki mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Anan ba wai kawai su faɗa bane, ba wai mujarradu an nutqi bil lisan ba, dole ya zama akwai mai i'tiqadun bil qalb, dole ya zama akwai kudurta wannan a cikin zuciyarsu, ya zama duka sun tabbatar da dukkan sharuɗa da rukunai na la ilaha illallah, ba kawai mujarradin faɗa ba. Domin in faɗan shi ne, mutane da yawa ma suna faɗan la ilaha illallah a baki, amma ba su san ma'ananta ba. Shi yasa Imam Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce Allah ya wadaran wanda ya bari su Abu Jahal suka fi shi sanin ma'anar la ilaha illallah, wanda a zamanin nan da su Abu Jahal suna raye, da Abu Jahal ya ga wa'inda ya fi su sanin ma'anar la ilaha illallah. Wanda Abu Jahal an yi da shi ya faɗi kalmar, kalma ɗaya tak aka ce ya faɗa, ba su iya furta kalman ba, saboda sun san ma'anan da take ɗauke da shi. Amma yau da yawa wasu na da'awa na musulunci, su musulmai ne, sun faɗa, Kuma suna cikin musuluncin, amma inda za ka zo ka ce wane yi min bayani me wannan kalmar take ɗauke da shi, bai sani ba. Wannan yana daga cikin aibi ga wanda yake mutum musulmi amma ba zai iya baka bayani akan abin da wannan kalmar take ɗauke da shi ba. Shi yasa wani lokaci wasu ke afkawa cikin wasu nau'uka na shirka. Yace fa idza qalu la ilaha illallah asamu minni dima'ahum. Yace idan suka ce la ilaha illallah, suka tabbatar da wannan kalma ɗin, ya ce jinin su ya kuɓuta daga gare ni. Saboda da a ce mutane wato suna tabbatar da wannan kalma da ma'ananta, asalin cikakken ma'ananta, wannan saɓani da ake samu yau ɗin nan duk da babu shi. Saboda kalman tauhidi haɗa kan mutane take yi, da ta haɗa kan mutane ne akan bautan Allah. Da duk hatta wanda yake da'awa na sunna amma yana ta'assubanci ma wasu, wanda yake musu ta'assubanci, da duk ya bari. Saboda ya san kalman tana tabbatar da cewa me babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Dole abin da zai bauta wa Allah da shi ya zama ya zo ta wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masa da shi kuma wajibi ne ya karɓa, sawa'an ya masa daɗi bai masa daɗi ba, wajibi ne ya karɓa. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi ay yaqulu sami'na. Ba wai ya ce a wannan ba a yi stamp ba tukun akan magana. Wata magana ana buƙatar sai an ji an yi stamp akai tukun, sai an turo circular tukun ta kewaya. In aka mata stamp a nan, to a nan ne za ta zama sunna. To wannan bayi daga cikin tabbatar da wannan kalma ta tauhidi. Tauhidi tabbas inda a ce mutane sun tabbatar da wannan kalman, duk wannan saɓani da ake samu tsakanin al'ummomi, da duk wannan saɓanin da ba mu gan shi ba. To dole mutum duk wanda yake da'awa na musulunci wajibi ne ya tabbatar da wannan kalma ɗin. Domin in ka tabbatar da wannan kalman, to tabbas za a samu amnu wal aman, da a samu zaman lafiya a bayan ƙasa. Amma matuƙan wannan kalman ana nan cikin jahilci, cikin sanin ma'anoninta, to ba za a gushe ba cikin samun saɓani a cikin al'umma. Wanda kuma abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya rubuta shi akan bayinsa, wanda annabawa sun nuna mana tafarkin, amma mutane wasu suna faɗa a baki, amma kuma ba su bi a aikace. Kowa zai ce yana bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa yana da'awa ya ce shine akan daidai. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummansa za ta rarraba har gida 73, ya ce kowanne yana da'awan cewa shine akan gaskiya, amma ya ce kullu hafin nari illa wahida. Sahabbai suka tambaye shi wace ce wannan guda ɗayan, ya ce man kana ala mithli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda ya kasance akan irin abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Kenan yau idan aka zo ka karanta wata sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai zaka jira sai wani yayi aiki da shi kafin ka yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, to kai ma ka yi. Wani maganan wane annabi yayi, ai su wane da wane ba su yi ba, ba su aka aiko maka ba. Yawa su ma mutane ne irinka, kamar yadda aka aiko musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ma haka. Shi yasa wannan wani hanya ne musamman sufiya wanda suke hana mutane isa zuwa ga asalin abin da Allah subhanahu wataala ya halicce su domin shi. Sai su ringa nuna wa mutane ku matsayinku bai kai ku roƙi Allah ba, matsayinku mu ya kamata yanzu ku ringa girmamawa. Ba ku kai matsayin da za ku je kai tsaye kuna girmama Allah, kuna roƙon Allah ba, mu za ku roƙa. In kun roƙe mu, mun kuma sai mu roƙi Allah. Wato mu ne waɗanda muka kai wannan matsayin. Wanda wannan ita ce asalin aƙida na mushrikan Makka. Abin da suke yi ma ababen bautansu kenan. Ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. To haka su ma wayannan suka zo suka ɗiba daga wajen wayanda suka gabace su, iyayensu. Yake cewa thumma qara'a innama anta mudhakkir, sai karanta wannan aya. Kenan a nan ya nuna cewa wannan ƙari na karanta wannan ayan kaman idraji ne, kaman idraji ne, kaman shi ya kasance ko shi Jabir ne da Allah ya karanta wannan ayan. Jabir bin Abdullah ya karanta wannan ayan, ko shi Abu Huraira radiyallahu anhu, yana iya kasancewa idraji ne a cikin matanin, ko kuma ya zama idan aka ce idraji shine a shigar da wani magana cikin maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Wani lokaci sahabbai suna shigar da magana cikin maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a babi na sharhi. Shine nan da ya karanta wannan ya cewa inna ma anta mudhakkir, cewa kai iyaka Allah ya aiko ka ne domin ka zama mai wa'azi, yau mutane wa'azi, ka nuna musu hanyar shiriya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai makura wajen fayyace wa mutane hanyoyi wanda yake na shari'a. Shi yasa ya kasance yana shiga cikin kunci idan ya ga yayi da'awa ba a karɓi da'awansa ba. Shi yasa duk wani mai da'awa, babban manufansa ga wanda yake musu da'awa shine me? Su shiryu, ba wai ya dawwama cikin halaka da ɓata ba. Manufan shine me? Ya shiryu, ya dawo kan gaskiya. Wannan shine asalin ma'ana, shine asalin mafhum na ita da'awa. Wanda kake masa da'awa kana farin ciki a ce yau ya dawo ya karɓi gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan muka duba lokacin da ya je Ta'if, babu irin azabtar da shi da ba su yi ba, amma yana dawowa aka zo masa da mala'ika Jibril, ya zo da malakul jibal, ya ce ya kira malakul jibal, ya ce gashi nan, duk abin da kake so a yi ma wa'annan mutanen, ya ce Allah ya ga duk irin abin da suka maka da irin martanin da suka mayar maka, ga wannan mala'ikan an kawo maka shi, ka umarce shi duk abin da kake so ya maka zai ma. Allah ya ba shi iko na iya sarrafa duwatsu, in ruwan duwatsun ake so a musu duk a kashe su gabaki ɗaya, ka umarce shi. In duwatsun kake so ya matse su duk gabaki ɗaya, ya manne su gabaki ɗaya, ya haɗa garin a tsakankanin wayannan duwatsun duka zai iya. A lokacin aka kira shi aka ce ga malakul jibal, ka umarce shi. Ya ce shi abin da yake so shine yana so la'alla in su ba su bauta wa Allah ba, cikin tsatsonsu ‘ya'yansu za a samu wasu waɗanda suke za su zo su bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Kenan manufan shari'a, inda in aka kashe kuma iyayen shikenan, amma an bar iyayen, iyayen sun yi kafircin, sun jefi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma me daga baya kuma an samu da yawa daga cikin ƴaƴan wanda sun zo sun shiga musulunci. Ga su Khalid bin Walid, mahaifinsa Walid bin Mughira yana daga cikin waɗanda suka fi kowa cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya saukar da ayoyi a kansa da yake cewa zarni wa man khalaqatu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda, har zuwa inda Allah subhanahu wataala ya ambaci ayoyi da ya tsinuwa a kansa. To amma kuma gashi ɗansa Khalid bin Walid, wanda Allah subhanahu wataala ya fitar da shi, ya tsamar da shi daga gidan da yake na kafirci. Shi yasa manufa na da'awa shine me? Inna ma anta mudhakkir, kai da'awa wa mutane kuma ya zama kana musu da'awa da manufan cewa su shiryu, domin wannan shine nasara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai aika Mu'adh bin Jabal da su Abu Musa al-Ash'ari da zai tura su Yaman, yake ce musu yassira wala tu'assira, ya ce ku ringa sassautawa mutane, kar ku ringa tsananta musu, wa bashira wala tunaffira, ku ringa bishara wa mutane, kar ku yi ta koran su, domin abin da ake so shine me? A jawo su su fahimci gaskiya, shine abin da ake so. Wanda ga kissan da muka sha maimaita shi, kissan Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i da Mi'raji, bayan ya wuce Annabi Musa, Annabi Musa ya kuka. Aka tambaye shi ma yubkik, me yake sa ka kuka? Yace wannan da aka aiko shi bayana, waɗanda za su shiga aljanna cikin al'ummarsa sun fi nawa yawa. Abin da ya sa shi kuka ke kenan. Wannan ya zama yake nuni akan me? Himman duk wani mai da'awa, ka so a ce wanda kake masa da'awan ko yaya ya kai wajen butulci, wajen kafirci, wajen ko menene, ya karɓi gaskiya, ya dawo kan gaskiya, shine abin da ake so, ba wai ya dawwama a cikin halaka. Wanda in ya dawwama cikin halaka, wannan ba nasara ba ce. Nasarar shine ya gane gaskiya, shine abin da annabawa suka zo su yi domin su dawo da mutane kan daidai. Shine Allah yake cewa inna ma anta mudhakkir. Yasa Allah cikin suratul Ra'd yake cewa in ma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannak fa inna ma alayka albalagu wa alaina alhisab. Abin da yake kai kanka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka isar. Abin da yake hisabi kuma wannan yana hannunmu. Allah subhanahu wataala shi yake hisabi mabayi. Allah ya ce lasta alaihim bi musaitir.
Kai ba mai tirsasa su ba ne ka tilasta su dole dole sai sun yi imani. Shi yasa baya daga cikin shar'i na nasiha dole sai mutum ya karɓi nasiha. In ka masa nasiha ba sharadi ba ne. Kana iya wa mutum nasiha ya karɓa, kana iya masa kuma bai karɓa ba. Annabawa sun kira mutane zuwa gaskiya ba su karɓa ba. Ba sharadi ba ne dole dole in kai wa mutum nasiha sai ya karɓa. In ya karɓa ya taimaki kansa. Man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha. Kai abin da yake na wajibi a kanka shine me? Ka masa nasiha, ka nuna masa hanya wanda yake mai kyau. Ya karɓa, ya karɓa, wannan shi ya taimaki kansa. Bai karɓa ba, wannan kuma bai shafe ka ba. Al'amari ne wannan na Ubangiji. Allah yake cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Shiriya wannan na Allah ne, a hannun Allah subhanahu wata'ala yake. Wani Allah zai nuna masa gaskiyan a lokacin da aka kira shi aka ce wane abu kaza da kaza da kake ba daidai ba ne. Wani ya Allah ya taimake shi ya gane cewa tabbas ba daidai in ba ne, Allah ya taimake shi da shiriyan kuma ya karɓa. Wani kuma an kira shi an nuna masa sai bai karɓa ba, shikenan abin da yake na nauyin da yake kanka ka isar. Abin da yake kuma na hisabi wannan kuma yana ga Allah subhanahu wataala, wanda shine mai ukuba wa bayinsa akan abin da ya umarce su da su yi suka butulce masa. Allah ya taimake mu. Insha Allah wannan za mu tsaya. Karatu na gaba za mu ci gaba kan hadisi na 22 a cikin littafin, ko a cikin babin ko kitabin ne. A littafin na ga hadisi na 36 ko? Na'am, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Na'am, wa alaikum assalam.
Wanda bayani ya gabata kan lafazin Yunus za a iya sarrafa
Eh.
Duk sunan da zuwa irin wannan wazanin za a iya kamar
Eh, Yusuf shi ma yana da wannan. Yusuf yana da wannan. Kana iya karanta shi ta wa'annan fuskokin. Duka mutum yana iya karanta shi da irin su Sufyan, Safiyan, Sifiyan. Kana karanta shi Sufyan, ko karanta shi Safiyan, ko karanta shi Sifiyan. Duk mutum yana iya karanta su wa'annan fuskokin. Da irin sunaye na garuruwa kamar Tirmiz. Mutum yana cewa rawahu Turmuzi, ko ka ce Turmuzi, ko ka ce Tarmizi, ko ka ce Tirmizi. Tirmiz, Tarmiz, Turmuz, duk ya halatta ka faɗi wannan. Haka Nasa'i, Annasa'i, ko ka ce Annasa'i, ko Annasa'i, ko Annasawi, duka ana faɗa. Na'am.
Kamar akwai inda idraji yake wa baya illa ko kuma ba a?
Eh, wani lokaci idraji yana kasancewa wato illa ne ma hadisi in ya kasance baya ɗaya daga cikin manufofin da malamai suka faɗa. Akwai manufofin da yake sawa a yi idraji. Manufan ko ya zama sharhi na garib, wanda kuma ana so mutum ya bayyana. Shi yasa yawanci duk wanda suke kawowa suna bayyanawa. To kana son ka yi sharhin wata kalma da ta zo a cikin hadisi. Misali kamar yadda ya zo cikin hadisin Badul Wahayi da Aisha take cewa awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya as-sadiqa. Ya zo a cikin hadisin cewa me fa kana yakhlu bi ghari Hira fa yatahannathu fihi. Sai aka ce wa huwa ta'abbud. Wannan wa huwa ta'abbud ɗin nan sharhi ne, idraji ne, sharhi aka yi, kuma alaman duk wanda ya karanta akwai alama na sharhi, domin fa yatahannathu fihi wannan shine. Amma wa huwa ta'abbud ana sharhin menene at-tahannuth. To saboda haka wannan akwai wannan. Wani lokaci kuma za a yi idraji, to amma wani ya kasance ya rawaito shi a kuskure, ya zo wajen riwayan malaminsa yadda ya bashi labarin ba haka ya rawaito ba, sai ya kuskure ya haɗa maganan da yake ko Allah na sahabi da maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka ya gwamutsa su waje ɗaya. Misali kaman yadda aka samu wasu suka yi kan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wailul aqabi minan nar. Abu Huraira hadisin lokacin da zai ba da labari ya ce asbigul wudu fa inna Abul Qasim sallallahu alaihi wasallama qala wailul lil aqab minan nar. Wasu da suka zo suka rawaito hadisin kawai an Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala asbigul wudu'a wailul lil aqab minan nar. Bayan asbigul wudu'a maganan Abu Hurairah, Wailu lil aqab minan nar maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka yi damjin sa. To shi yasa wani lokaci wasu suna wannan wanda wannan duk shi wannan kuskure ne. Yawa maganar da aka raba shi sai ka rawaito shi aka arabi, domin kar a danganta magana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa asbigul wudu'an da aka samu ya tabbata a wasu riwayoyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da isbagul wudu, ya tabbata a wasu riwayoyi, amma shi a nafsin wannan hadisin ba haka Abu Huraira ya rawaito hadisin daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wasu kuma ko da ce daga cikin hanyoyi da ake ganewa shine wani lokaci za a ambaci maganan da maganan ba zai taɓa fitowa daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Misali kaman hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-tiyaratu shirkun, wanda Ibn Mas'ud ya rawaito hadisi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tiyaratu shirkun wa ma minna illa walakin Allah yudhibuhu bitawakkul. Wannan at-tiyaratu shirkun shine iya maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wa ma minna illa walakin Allah yudhibu bitawakkul, wannan maganan ko na Ibn Mas'ud ko wasu daga cikin ɗalibansa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi ya ce canfi shirka ba ne, kuma babu wani daga cikin mu face irin wannan abun yana zuwa masa, sai dai Allah yana tafiyar da shi da tawakkali, kuma ya zama ya fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganan yastahil a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake ya faɗi wannan. Shi yasa Imam al-Bukhari yake cewa indi min kalami Ibn Mas'ud, ya ce wannan a guri na maganan Ibn Mas'ud ne, ba maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. To shi yasa yawanci suna so idan mutum ya rawaito wani magana sai ya zama yayi damjin sa, yayi idrajin sa cikin maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ana son ya kawo wani lafazin da zai fayyace shi, zai bambance shi. Wa illa hatta maganan mutane ana so in ka rawaito maganan mutum ka hikaito ka kawo maganansa da ya faɗa, kar ka masa ƙari. Ta maganan mutum ana so, yana daga cikin amana na ilimi ka naƙalto maganan mutum yanda ka ji. Wannan shine abin da yake malamai suka tafi a kai. Amma hadisai malamai sun ba da dama, musamman wayanda suka san larabci, su wayannan ba laifi hatta ko riwaya da ma'ana idan sun yi irin wannan babu laifi. Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam. Na'am. A kuskure ne Musayyib. Abin da yafi inganci shine Sa'id ibn al-Musayyab, shine abin da yafi. Nasiha ya giba daban, duk suna da bambanci. Shi nasiha mutum ne yake aikata abin da ba daidai ba, sai ka same shi ka yi masa nasiha cewa ya ji tsoron Allah akan abin da yake cewa ba daidai ba ne. Yawa, tare da kuma cewa ita nasiha, mu gane cewa nasiha aba ce wacce take tana iya fitowa daga bakin ko da ma wanda yake ba malami ba. Yawa, ba dole sai malami ne zai maka nasiha ba. La'alla yanzu za ka iya shiga kasuwa ma, ɗan kasuwa wani kawai ya tsare kai ta maka nasiha kan al'amura na wanda suke na rayuwa, saboda ɗan adam fiɗiransa da Allah ya halicce shi da ita yana da me hankali wanda yake zai iya faɗa maka abin da yake na daidai da wanda ba daidai ba. Wato zai kawo maka abubuwan da kake wanda ba daidai ba, ya faɗakar da kai a kai, ba dole wai sai ya zama malami ba. Amma idan muka ce giba, giba wani zai iya cin naman mutum amma a matsayin nasiha. Misali zan iya zuwa in samu mutum a cikin jama'a, kawai wani abin da kake yi ka ji tsoron Allah ka bari. To wannan cin namansa nake. Ina ƙoƙari ne in nuna wa mutane cewa fa wane gashi gashi yana aikata abu kaza da kaza da kaza, ko kuma ya kamata ku sani. To wannan sunansa ba nasiha ba. Shi yasa Imamu Shafi yake cewa tajannibnin nasiha fil jama'a fa inna nasihata fil jama'ati naw'un min at-tawbihi la arda istima'uhu. Amma akwai nau'i na giba wanda ya halatta. Wanda Imamu Nawawi ya ambaci wasu nau'uka na giba wanda suke sun halatta. Musamman malaman hadisi. Malaman hadisi abubuwan da suka akan marwaita hadisi sunansa giba ne, amma giba ne saboda Allah. Giba suka yi saboda kare addinin Allah.
Su waɗanda suka yi ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ƙoƙarin ɓata addinin musulunci, suna son su ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin za a danganta wa annabi ne munanan abubuwa. To tunda kuwa sun nemi su ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ci mutuncin addinin musulunci, to a lokacin cin mutuncin su ya halatta. Ya halatta a bayyana wa mutane lamuransu. Shi yasa duk wani ɗan bid'a ka kira sunansa, ka yi masa kaca-kaca, duk abin da za ka faɗa a kansa wanda ya saba wa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ya halatta. Addini ne, sunansa giba, amma giba ne domin Allah. Yawa, za ka ci namansa ne, amma me kana kuma neman lada a wajen Allah da wannan cin namansa da kai. Shi yasa ka yi raddi ma ɗan bid'a jihadi ne. Yawa, ka ambaci mutum ɗan bid'a, ka masa raddi, ka ambace shi, ko da za ka ambaci sunansa, domin wasu suna cewa in da ya raddi ba ambatan suna. In da ka yi raddi wa ɗan bid'a, mutum wanda yake ya shahara da bid'a, kuma la'alla wasu ma suna dogaro da abubuwan da yake faɗa, wasu sun ruɗu da abin da yake yi. To wannan ba daidai ba ne a ce wai dan in za ka masa raddi ba za a faɗi sunansa ba. Saboda kana son ka hazzara mutane, ka yi gargaɗi wa mutane kar cewa me su ringa ɗiban abubuwan da yake faɗa. To ba za ka zo ka yi ta ishara ka ce wane wane kaza. Malaman hadisi sunaye suka faɗa, za su faɗi sunan mutum da garinsa da nasabansa da komai, su ce balun mudillun za'igun anil haq, duk suna faɗa. Su ce mutum ne bacacce wanda yake karkata ma gaskiya, baya son gaskiya, duk suna faɗan wa'annan. To saboda haka babu laifi idan mutum ya zama ɗan bid'a ka zo ka faɗi sunansa, saboda shi abin da ya yi abu ne wanda ya shafi al'umma, abu ne wanda ya shafi al'umma. Addinin musulunci ba na mutum ɗaya ba ne da za a ce in ya aikata to za a je a ce a masa nasiha, a keɓance shi a gefe a masa nasiha. La, ya taɓa addini, addinin nan na al'umman musulmi ne gabaki ɗaya duniya. To dole a nan za a yi raddi kuma za a ambaci sunansa saboda mutane su zama suna da tahzir, wato sun gargaɗu daga abin da yake aikatawa. Amma wanda yake misali mutum ne yana aikata saɓo, saɓo wannan abu ne tsakaninsa da mahaliccinsa. Yawwa, wannan abu ne in ya gyara dan kanshi, in ya ɓata duk dan kansa. Wannan shi ba za ka ce a wannan sai ka fito ka faɗa wa mutane, wannan tsakaninsa ne da Ubangiji. Wannan za ka masa nasiha, wannan tsakaninka kai da shi. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.